Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar uwata musulma, da ke nake.
Idan malamai na kawo bayanai na ilimi game da shiga ƙunci na rayuwa, cewa abin da ya haramta zai iya zama halas. Ki sani cewa ba buɗe miki ƙofa aka yi ba.
Za ku ga galibi maza ne ke murna da fatawar cewa mace za ta iya saida mutuncin kanta domin ta ci abinci.
To ka sani cewa ita ce uzurin ke kanta, kai kuma haddin bulala 100 yana kanka. Idan ba a maka ba a duniya, a lahira mala'iku za su yi maka. In kuma kana da aure, hukuncinka jefewa ne.
Sa'annan idan yarinya ce ka keta wa haddi, bala'in ya wuce yadda kake tunani.
Sabida bayan haddi, sai ita da iyayenta sun yafe ma, don haka ba garaɓasa ba ne. Sannan ke kuma idan kika sayar da mutuncin kanki, abubuwa uku za su iya faruwa.
Na ɗaya, kamuwa da ciwo, na biyu ɗaukan ciki, na uku kuma zai iya zama sana'arki.
Kowanne ciki zai iya ɓata wa zuriyarki suna. Da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashi haramta zina, cewa ya kada a kusance shi, saɓanin sauran manyan kaba'irai, kamar su innamal kamru wal maisiru da sauransu.
To ka ga wa'innan kaba'iran ma sai bayan hijira aka haramta su.
Wallahi duk wacce ta nema taimakona, zan iya bata abin da na mallaka na ƙarshe a duniya da in bari ta saida mutuncin kanta. Kai ma ka tuna kana da ƙannai ko yayyi ko ‘ya'ya mata, kama tudinu tudan.
Yadda ka yi wa ɗan wani kai ma haka za a yi wa naka. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'a.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.